Lokacin da Labarina ya fito da yanda abubuwa ya fara tafiya, to akwai wani gari da na je ana ɗaurin aure. To wallahi ban bar garin ba, ban san ma ni cewa ma ana kallon fim ɗin ba ko kuma a'a ni ne Lukman. Sai da na ga sai da 'yan sanda suka zo sannan aka bar ni na wuce, sabida yara da mutane yadda aka taru aka yi. Na farko dai sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, an haife ni a unguwar Gini wadda take a cikin Kano Municipal a garin Kano. Na yi makarantar primary school a gidan Makama Special Primary School, inda daga nan na wuce makarantar Sabuwar Ƙofa, bayan nan Rumfa College, daga Rumfa College na wuce Bayero University, na dawo Fide Polytechnic, daga nan na wuce St. Felicity garin Benin Republic, inda na dawo na kammala ne NYSC ɗina a garin Keffi, Nasarawa State. Na fara harkar fim a shekara ta 2017 bayan na kammala NYSC ɗina. Fim ɗin da na fara da shi shine Camfi. Alaƙata da Sumayya ko in ce Nafisa Abdullahi colleague ɗita ce. Aikin mu iri ɗaya a cikin fim. 'Yar fim ce ita, ni ma ɗan fim ne. Ƙawata ce. Abin da kuke gani a fim babu shi a gaske. Tambayar da aka fi yawan yi min ita ce ina Sumayya, ina Sumayya, ina Sumayya duk inda na je. Ƙasashe da na taɓa zuwa a rayuwata guda uku kenan. Na je Saudi Arabia, na je Egypt, sannan kuma na yi karatu a Benin Republic. A banda aure. Muna fata dai wannan shekara in Allah ya yarda ko mu mi wuf ɗin ko ai wuf da mu. Abinci? Abincin da na fi so shinkafa, wake da mai ya ji yaji sosai. Abu da wanda ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba shine mahaifiyata. Akwai maganganu wanda muka yi da ita sosai kafin Allah ya karɓi ranta. Abin da ya fi burge ni a harkar rayuwata ta fim shine kamar yadda na yi joining fim very late, wasu suke gani kamar ba zan iya making nashi ba. To lokacin da Labarina ya fito da yanda abubuwa ya fara tafiya, to akwai wani gari da na je ana ɗaurin aure. To wallahi ban bar garin ba, ban san ma ni cewa ma ana kallon fim ɗin ba ko kuma a'a ni ne Lukman. Sai da na ga sai da 'yan sanda suka zo sannan aka bar ni na wuce, sabida yara da mutane yadda aka taru aka yi. Gaskiya wannan abin ya burge ni, ya burge ni sosai. Shine idan mutum a cikin fans, dama wannan harkar fim duk da muke yi ai sabida jama'a yawanci ake yin ta. Kuma abu ne wanda duk mutumin da bai da jama'a to bai ci riba fim ɗin ba. Su jama'a rahama ne. To amma wasu daga ciki abin da ya fi sauƙi shine misali in kana so kai magana mutum ya gane ka daga farko sai ka ce sunana wane, ga hotona a guri kaza nake. To ni abin da ya fi bani haushi shine mutum kawai sai ya ma magana baka san shi ba kuma yana expecting ka yi kamar ka san shi. Alhali kuma sama da mutum dubu ko dubu nawa su nema magana a ciki. To wannan ni shi ya fi ban haushi. Shi haushin da mutumin yake ji ni shine ya fi ban haushi. A maimakon ya gane cewa mutane suna da yawa, amma shi sai yake gani cewa kamar wulaƙanci kai masa sai ya gaya ma baƙar magana. To irin wannan ni gaskiya shi ya fi ban haushi. Na sha faɗe a fim ɗin Labarina, scene ɗin da ya fi burge ni scene ne wanda Sumayya ta zo gurina after ta game min wulaƙanci, ta ci min mutunci. Har na haƙura da ita na je na ce mata rana ta riga ta faɗi na tafi. To daga baya da ta je ta faɗa hannun Presdo ta sha wahala sai ta dawo gare ni. Lokacin da ta dawo gare ni ina da ƙarfin da zan iya ƙin yi ko kuma in mata wulaƙanci. Amma sai ne koyi da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, shi sa scene ɗin ya fi burge ni. Yadda na yi hali na kirki ina da ƙarfin da zan iya ƙuntata mata ko in ƙi sai na yi. To wannan message ɗin da ya tafi wa jama'a shine yake sa ni farin ciki. Na san da yawa mutane sun koya daga wannan abu.
Na yi wasanni sosai, ai da tun na ba mamaki na buga Premier League ma. Ƙwallon ƙafa sosai. Namba 10 ne ni mai kyau. Kullum akwai coach Audu Mai Kaba, idan ya ganni zai ringa ce min "Wasted talent, wasted talent", saboda ya san an yi asarar ɗan ball. Wani club nake goyon baya a Turai? Babban club da ya fi kowanne, Real Madrid, madarar ƙwallo. Wani club ne ba na so a nahiyar Turai? Wayannan yaran fida team ɗin 'yan Manchester, wanda sai sun raini ɗan wasa muke ɗaukewa daga cikinsu. Burina na gaba a rayuwa shine wannan harka da muke yi ta fim ya zama na cewa muna yin abin da ya dace a ciki wanda zai ringa taɓa rayuwar al'umma, mutane suke koya daga cikin abin da muke yi. Gaskiya wannan shine babban burina.